Iran ta sake kai hare-hare sassan Isra'ila ta hanyar amfani da makamai masu linzami, waɗanda a wannan karan ta yi ruwansu lokaci guda a yankunan kudanci da arewacin ƙasar. Kafin yanzu Iran na kai hare-hare ne daban-daban, ko dai a yankin arewacin Isra'ila ko kuma kudancin, saɓanin wanda aka gani a yau Litinin, daidai lokacin da ake shiga kwana na 9 da fara yaƙin. An ji karar na'urar gargaɗi a birane da dama na Isra'ila tun daga Haifa har zuwa Dimona. Duk da cewa Isra'ila ta yi nasarar tare wasu daga cikin makaman masu linzami, amma bayanai sun ce hare-haren na Iran sun yi gagarumar barna. Bayanai sun ce hare-haren sun shafi yankunan Tel Arad da Dimona waɗanda ke gaba da Negev, wato yankin da cibiyar binciken makaman nukiliya na ƙasar yake. Haka zalika an ji ƙarar gargaɗi a Tiberias da tsaunukan Jezreel, Kana Baisan da kuma kwarin Galili. Mazauna yankunan da Iran ta harba makaman dai sun ce sun ji ƙarar fashe-fashe, sai dai babu tabbacin ko ƙarar daga tare makamin ne ko kuma daga saukar shi. Matashin nan da 'yan bindiga suka sace mai suna Musa Usman da ake kira Abba yana raye. Wani bidiyo da aka wallafa wanda ke nuna matashin a wani daji da ba tabbatar da ina ne ba. An ga matashin yana bayani da tabbatar da cewa yana nan a raye. A jawabin da ya yi, ya buƙaci al'umma su taimaka wajen bayar da abin da 'yan bindigar suka nema domin kuɓutar da shi. Ya kuma nemi al'umma su daina yaɗa cewa an kashe shi.
Uwana na yaɗa jita-jitan cewa na rasu, suna cewa na rasu har an yi min sallah ma. To alhamdulillah ina raye. Ruwa da tsaki wanda za su iya tafiya baya, yanzu ma an ƙara sawa an yi magana abin da aka nema. Allah don Annabi ina neman a taimake ni, a taimake ni, a taimake ni. Wanda ya taimake ni Allah sun yi alkawari cewa in an ka kawo wa'annan abubuwan da an kai alkawari yanzu za su sake ni, sannan kuma na tabbatar za su cika alkawarin su dan abin da sun ka faɗi kenan. Allah sai a taimake ni. Na yi wanga bidiyon ne saboda ina neman ceton rayuwata, ina neman agajin al'ummar musulmi.
A makonnin da suka gabata ne aka gano matashi Abba a cikin wani bidiyo da 'yan ta'adda ke dukansa. Lamarin da ya tayar da hankalin al'ummar inda aka rinka kiraye-kirayen kuɓutar da shi. Sai dai a makon nan ne aka sake wallafa rubutu ɗauke da hotonsa inda aka rinka cewa 'yan bindigar da suka sace shi sun kashe shi. Al'ummar Hausawa mazauna garin Auchi a jihar Edo da ke kudancin ƙasar nan sun ce suna cikin tashin hankali bayan wani rikici da ya barke tsakaninsu da wasu matasan yankin, wanda ya janyo ƙone shaguna sama da 100 a kasuwar 'yan arewa. Mazauna yankin sun daɗe suna danganta matsalolin garkuwa da mutane da ake fama da ita a yankin ga wasu daga cikin Hausawa, wanda shugaban Hausawa mazauna yankin Abdullahi Abubakar Katsina ya musanta.
Suka yi amfani da wannan dama wajen ganin cewa suka ƙirƙiro sharrin da suke son su kawo mana kan cewa kasuwa ana samun kidnappers, wanda kuma tun da aka fara maganar kidnapping ba a taɓa samun good evidence guda ɗaya ko da na wata wuka da za a ce an gani a kasuwar nan ba. Amma dai gaskiya sun ƙona dukiya ta jama'a da yawa, kuma tana dama shi ne na sata, sun fasa shagunan mutane, musamman ma sai da wayoyi.
Da yake bayani kan lamarin, mai baiwa gwamnatin jihar Edo shawara kan tsaro, Alhaji Badamasi Sale, ya ce tuni gwamnati ta aike da jami'an tsaro domin kwantar da tarzoma.
Abu da yasa ba a samu rashin rayuwa ba, mun gode wa hukumar tsaro da farin kaya da kuma jami'an soja da wannan sun yi ƙoƙari. Hakikanin gaskiya ba a samu mutuwa ba. A fada ta Otaru ta kai ɗauki, ta ce duka 'yan arewa ɗin su zo, da wayanda aka yi wa asara da wayanda ma akwai raunuka, fada za ta duba.
Tuni jami'an tsaro suka ci gaba da sa ido a yankin domin hana rikicin ƙara bazuwa.